Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu ƙungiyoyi a Kano sun shirya yin gangami tare da yin tattaki da aka yi wa lakabi da gangamin yunwa a Kano, da nufin zaburar da mawadata buƙatar gaggawa ta kawo wa mabukata tallafin abinci. Yayin da wasu malamai da magidanta ke sukar lamirin kuɗin da za a kashe wajen aurar da zaurawa, ga alama fa iya cewar kansa ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Domin Hizba ta ce ta tanadi sadaki da kuɗin gara har ma da shirin dilka da goron tula da za a ba wa matan. Za mu kawo muku ra'ayin masana kan yadda Bahaushe ya fi kowa son aure a nahiyar Afirka, amma kuma shine na biyu a duniya wajen saurin sakin aure. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin gundarin shirin wanda muke fatan karkare shi da wasiƙar mu ta kaico. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Kamar yadda ake ta yaɗawa dai, dubban mutane ne yake wayar gari a arewacin ƙasar nan ba tare da sanin abin da za su yi kalace ba. Har an yi ta kawo ƙissoshi da labarai na mutanen da yunwa ta galabaitar da su har ma ta hallaka su. Wannan fana faruwa ne a ƙasar da ta yi shuhura a duniya wajen ƙarfin tattalin arziki. Ƙasa ce mai tarin manyan attajirai masu tsabar kuɗi a hannunsu, banda tarin arzikin ƙarƙashin ƙasa irin su zinare da ma sauran albarkatu. Wani abu da ke galabaitar da masu fashin baƙi shine yadda duk da tarin wannan arziki, amma arewacin Najeriya shine sansanin talauci na duniya. Alal misali, idan aka je jihar Zamfara, za a iske tana da tarin zinare, amma kuma a wajen ɓangaren talauci tana kan gaba wajen yawan masu fama da fatara. To amma abin takaici, idan ka kalli masu riƙe da madafin iko sai ka iske su lilib sun yi dumurmur abinsu, wanda hakan ke nufin cewar da yawansu su ne dai ke wawashe abin da ya kamata a ce ya zo talakawa sun samu abin da za su ci. Shin wai yaya za a yi a gyara ne? Shin wai yaushe ne za a ringa rabon arzikin ƙasa daidai wa daida yadda talaka zai samu kasansa yadda ba zai ringa tagayyara kamar yanzu ba? Wai shin wace hanya za a bi domin ganin cewa talaka bai ci gaba da tura mota tana baɗe shi da hayaƙi ba? Yaushe ne dai za a daina cin yaƙi da talakawan ƙasar nan? Ƙarshe kuma a rabon ganima ko kuturun bawa ba za su samu ba. Waɗannan tambayoyi tare da amsoshinsu turke ne na musamman wanda za mu ɗauke shi a shirinmu na gaba. A shirinmu na Mande, idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarin yadda yunwa ta sa wani magidanci ya samo kwaki da ƙyar ya kawo gida ga iyalansa. Ƙarshe kuma kwakin ne ya ƙulle wa ‘yarsa guda ɗaya ciki har ta rasa ranta. Kuma fa wannan kaɗan ne daga cikin irin ta'annatin da yunwa ke yi wa mutane a wannan yanki. Har ma kuma na ji wani daga cikin malaman ƙasar Nijar na yi mana gorin cewar muna ta ƙoƙarin yaƙar su, mu kuma ga yunwa nan tana yi mana ɗauki ɗaiɗai. Yanzu dan Allah ya kyauta a ce ɗan Najeriya na fama da abin da zai ci? Yanzu haka dai wasu ƙungiyoyin kishin al'umma sun shirya gabatar da wani gangami haɗe da yin tattaki da ake yi wa lakabi da tattakin yunwa a Kano, domin an karar da mawadata halin da ake ciki na zahiri da kuma tunasar da su muhimmancin kawo wa mabukata tallafi. Akwai dai ɗimbin mutane da ke taimakawa, amma waɗannan ƙungiyoyi sun shirya wannan gangami da yin tattaki ne da nufin tabbatar da cewar haƙiƙa yunwa na yin mamaya a Kano. Hajiya Fatima Amnib, shugabar ƙungiyar Sadakatar Jariya, guda ce daga masu shirya wancan gangami. Ta yi mana ƙarin haske akan batun.
Jihar Kano tana da masu kuɗi a cikinta. Idan muka zo muka haɗu, muka kawo abubuwan nan, muka fito da abinci, muka ba wa maƙotanmu, muka haɗa abinci muka ba al'umma, at least zai ɗan rage wannan raɗaɗi. Muka zauna muka yi tunanin to za mu fito mu tattaki domin mu zame wa al'ummar jihar Kano, talakawan jihar Kano murya, domin masu kuɗin jihar Kano abun ya wuce tunanin ɗan adam.
To za mu ci gaba da bibiyar wannan batu na yunwa tunda dai ga alama shine ke cashe a yanzu. To daga batun yunwar kuma sai batun auren zaurawa ko kuma auren 'yan gata, inda gwamnatin Kano ta shirya kashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 800 domin tabbatar da cewa an sa amaran nan a lalle an miƙa su gidajensu. An shirya yi wa angwaye da amaran goma ta arziki tun daga kayan ɗaki da sadaki baya ga jari da za a baiwa duk waɗanda suka samu sukunin shiga wannan aure na 'yar gata. Tuni dai aka fara yin baje kolin kayan ɗakin da za a yi amfani da su yayin wannan aure. Har ma kuma babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi tsaye A gaban Excellency gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana bayanin irin tsarin da aka yi. Yana mai cewar auren bana ba magana saki, domin duk wanda zai shiga sai ya saba layar cewa babu saki sai da cikakken izini daga Hizba. Har ila yau kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wani tuntuɓe da ɗungushi, inda ya kira ga dukkanin iyalai da suka ci gajiyar auren zaurawa da aka yi na shekarun baya, da su zo da 'ya'yan da suka haifa albarkacin wancan aure domin a yi musu rijista, a yi musu walima, kuma su ma a yi musu goma ta arziki. Ga malam.
Duk wanda ya kashe auren nan ba tare da mu Hisba ne muka shiga tsakani ba, duk abin da muka kashe na kuɗin nan sai ya biya mu. Haka wannan aure ne mai certificate, aure ne na gata, aure ne na ba ma za a baka ba sai kana da sana'a, sai kana da aikin yi, sai ka cancanta, sai ka shiga bita, sai ka bi sharuɗin nan namu guda bakwai ka cika su.
To amma yayin da shiri ya yi nisa har yanzu akwai masu ganin cewar maimakon a ce an tara mutane sama da 1000 an biya musu kuɗin aure, kyautuwa ya yi a kafa kwamiti don zaƙulo waɗanda suka rigaya suka yi auren, talauci kuma ke neman raba musu hankali, a tallafa musu. Khalifa Yahaya Bashir Dodo shine limamin masallacin Juma'a na Tudun Rubuɗi, ya ce kamata ya yi a sake dubawa a sauya lissafi.
Masu auren ma yanzu yaya ake zaune da iyalin? Aure nawa ne yake mutuwa a kullum saboda yanayin da ake ciki? To me zai hana irin wannan kuɗi ba za a yi wani kwamiti mai ƙarfi ba, za a duba matsalolin irin waɗannan magidanta ba wanda auren yake tangal-tangal, taimaka musu da abinci?
Khalifa Yahaya Bashir Dodo kenan, limamin masallacin Juma'a na Tudun Rubuɗi a ƙaramar hukumar Ungwaggo. To tun da mun ɗauko batun aure, bari mu taɓa alli kan batun yawaitar mutuwarsa, inda a nan za mu yi zancen na yamu yamu Hausawa, domin dauɗar gora a ciki ake shanye ta. Masana sun ce duk nahiyar Afirka babu ƙabilar da ke ƙaunar yin aure kamar Bahaushe. Bahaushe na ƙaunar aure matuƙa, kai ka ce aure ne kaɗai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farfesa Sallawan Malumfashi ƙwararren masanin zamantakewar ɗan adam ne a jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ce bayan ƙaunar aure da Bahaushe ya zama ɗaya a Afirka a kansa, shine kuma ƙabila ta biyu a faɗin duniya da ya fi kowa yi wa auren riƙon sakainar kashi. Bahaushe ne zai yi aure, in ji malam, ya kashe maƙudan kuɗaɗe, amma kafin ƙiftawa da bismillah sai ka ji ya yi saki. Ga Farfesa uban karatu da ƙarin bayani.
Babu wata ƙabila da ta fi shi son aure. Bahaushe ne zai sai da gida ya yi aure. Bahaushe ne zai sai da gona da take samar da abinci ya yi aure, ya ɗauko mace da take cin abinci. Amma kuma Bahaushe yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙabilu ba sa riƙe aure. Amerika aure arha, saki tsada. Me yasa ake saki tsada? Saboda karya gwiwar mutane masu yin aure suna saki.
To shin waɗanne dalilai ne ke sawa Bahaushe ya zama mai yawan auri saki? Kuma waɗanne dalilai ne ke sawa Bahaushe ke gaza riƙon aure? Ku tara a shirinmu na gaba domin jin cikakken bayani daga bakin malam. To da wannan kuma bari mu taɓo batun wata turka-turka kan yadda aka gididdiba wani katafaren fili mallakar kwamitin musabaka na jihar Kano, wanda marigayi gwamnan Kano Muhammadu Abdullahi Wase shi ne ya bayar da filin domin takaitawa 'yan musabaka yin makiyalla a wurin masu hannu da shuni. Kuma tsawon lokaci ba a sami yin ginin filin ba. Sai dai daga bisani kwatsam sai aka ga wasu na gina gidaje a wannan fili mallakar musabaka. Abin takaici ma, da farko an gina makaranta a cikin filin ana karatu, amma haka aka fatattaki ɗalibai aka tashi makarantar kuma aka gina gidajen haya don sayarwa da 'yan kasuwa. To amma abin mamaki shine ta yaya gun da aka bayar domin riƙe harkar musabaka zai rikide ya zama mallakin wasu daban? Domin ga bincike da muka gabatar, an tsara za a gina gidaje kusan 40. Kuma kwamitin musabakar zai samu gidaje takwas ne kacal. Shin ina gizon ke sakar? Karan farko dai na tuntuɓi shugaban kwamitin amintattu na musabakar Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, wanda ya fara shaida min cewar su ne da kansu suka nemi wani kamfani ya gina gidajen da zamba samar da mafita. Ya kuma tabbatar da cewa za a gina gidaje 38 ne, kuma takwas ɗin kacal za a baiwa musabaka.
Filin nan yana nan ana ta neman yadda za a gina shi ba a samu. Sai ga wani kamfani sai suka ce su za su zo su yi developing ɗin gurin, a zauna a yarjejeniya. Aka taru aka yi meeting, aka yadda za a yi. Shi ya je ya nemo kuɗi ya zo yake aikin nan, ya nuna mana ga gida takwas aka gansu wanda zai bayar.
Kaɗan muka iya tsakurowa daga wannan doguwar hira da muka yi da Malam Yahuza Gwani Ɗan Zarga, amma za mu ɗora a shirinmu na gaba. Sai dai kafin nan, shin meye matsayin sauya fasalin yadda aka bayar da filin da mayar da shi gidajen sayarwa? Shin su waye ma 'yan kwamitin amintattun da suka amince aka yi wancan tsarin? Za mu ɗora a shirinmu na gaba idan har Allah ya amince. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla.
Jami'ar Maryam Abacha da ke Kano ta karrama marigayiya tsohuwar kwamishiniyar kasafi ta jihar Kano kuma shugabar kamfanin madara na L&Z, Barista Zubaida da Makka Abubakar, ta hanyar sanya sunanta a jikin guda daga cikin manyan wuraren ɗaukar karatu na wannan jami'a. Shugaban jami'ar Maryam Abacha American University, Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, shine ya wannan namijin ƙoƙari la'akari da kyawawan halaye na marigayiya Zubaida wanda ke zaman abin koyi ga ɗalibai. Ko da yake dama can Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, shugaban jami'ar ta Maryam Abacha, ya saba zaɓo sunayen mutane domin sanyawa a sassa daban-daban na jami'ar da nufin dai a ringa tunawa da su. Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo ya ce tarihi ba zai taɓa mancewa da gudunmawar marigayiya Zubaida Abubakar ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan marigayiya Barista Zubaida, ya gafarta mata kurakuranta, ya sa tana cikin aljanna maɗaukakiya. Allah ya baiwa mai gidanta da iyalanta da abokan zamanta haƙurin jure wannan babban rashi. Dubban mutane ne ke jajanta rasuwar marigayiyar la'akari da halayenta na zumunci, kawaici da jajircewa. Allah ya raya abin da ta bari ya amfane su. Can kuwa daga kotun fage wacce ke da matsugunin tamfurare a Shahuci, aikin wata bokanya ne ya kwaɓe bayan da ta bayar da maganin ciwon kafa, kuma kafar maimakon ta warke sai ta jagwalgwale. Wakilin Mamini Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun da fara dai wasu mata ne suka ƙara Fari'atu Ismail Falali da ke ƙaramar hukumar Takai a gaban 'yan sanda, daga nan kuma aka aike da su zuwa kotun shari'a musulunci ta fagen alluna mai lamba 2 da ke zamanta a Shawici ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salu Jafar Muhammad, inda Khadija Ali Adamu ta yi ƙararta akan cewar ta kai ɗanta wanda ke fama da ciwon kafa sakamakon karyewa da yi domin a yi masa magani. Ita kuma mai magani wato Fari'atu sai ake zargin ta ce ai ciwon nasa mai ya ce ta yi masa ajiya a cikin kafar tasa, don haka ta biya kuɗi za ta bata magani da laya. Hakan ku aka yi, amma daga bisani ciwo sai ƙara gaba har sai da aka kai shi asibiti aka kashe sama naira 40,000, shine ta kawo ta gaban alkali domin neman haƙƙinta. Kuma bayan duba layar babu komai a cikinta. Sai mai ƙara ta biyu wato Naja'atu Hamisu ta ce mai magani ta zo gidansu ta samu mahaifiyarta ba ta da lafiya, tana fama da ciwon paralysis, kuma ta kwashe sama da shekara 10 tana kwance. Don haka mai maganin sai ta nemi a bata kuɗi naira 5,500 domin ta yi mata magani. Ita ma dai haka aka yi, bayan sun biya kuɗin har yanzu ba su ga wani canji ba, sai karuwa ma ciwo yake yi. Da haka garzaya gurin alkali domin neman haƙƙinta. Kotun da ta yi umarni a mai da su wajen 'yan sanda don faɗar bincike akan wannan shari'ar.
To ai Baka Noma, ni kuma sai nake ganin cewa a raina haƙori aka yi, shi yasa idan yana ciwo ake cewa a cire shi. Me yasa idan ido yana ciwo ba a cire shi? Na ga dai su ma likitoci idan suka bada magani har ma mutuwa ake yi. Kuma ƙarshe sai kaga cikon kuɗin su ma suke karɓa kafin su saki gawa. Daga kotun shari'ar musulunci da ke PRP kuma, wani direban a daidaita sahu ne kotu ta yi masa aski, shi kuma ya ce gaba ta kai shi domin yi masa askin ma tamkar fitar da shi kunya ne. Wakilin Ma'abba Isa Muhammad yana da cikakken bayanin.
An dai gurfanar da matasan ne su kimanin 18 a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a unguwar PRP Gama cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Ahmad Yusuf, bisa tuhumar su da karya dokar tuka a daidaita sahu bayan ƙarfe 10 dare ta wuce, inda kotun ta hori matasa 15 da hukuncin biyan taron naira 1,500 kowannensu ko kuma bulala 20 da watanni 3 a gidan ajiya da gyaran hali. Sai kuma 'yan adaidaita sahun biyu da kotun ta sallame su bisa gamsuwa da uzurinsu na faci da suka ce sun yi gab da za a kama su, da kuma wani matashi guda da shi ma aka sallame shi sakamakon uzurin da ya gabatar wa da kotun cewar ya kai 'yar uwarsa ne gida sakamakon rashin lafiya. Sai dai ɗaya cikin matasan da aka yi wa taron naira 1,500 ɗin sakamakon wuce ƙarfe 10 na dare yana tuka a daidaita sahun ya rabauta da aski, yana mai cewa kotun ta fidda shi kunya.
Alƙali ya yanke min tara 15 kuma mun aski kuma an ja mun kunne akan da Allah na kiyaye sosai askin banza shi ma in daina watsar. Kyana dini wasai akwai iska sosai.
Shi ma guda cikin matasan da kotun ta sallama bayan karɓar uzurinsu ya bayyana cewar hakika kotu gurin adalci ne.
Da yake ni na yi faci ne aka tsaye da mu aka kama mu, ce to bisa wannan tsaye da mu din da aka yi ba a sanayyar mu muka ɓata wannan lokacin ba, mu je ya sallame mu.
To an gaishe ka ɗan gulla, ku kuma 'yan adaidaita sahu sai ku kiyaye don ku sani dokar hana kaiwa ƙarfe 10 dare tana nan yadda take. Masi Paul ɗalibar makarantar sakandaren Chibok ce a jihar Borno, kuma wacce ita ce ta farko da ta kubuto daga hannun 'yan Boko Haram, da yanzu haka kuma take karatu a ƙasar Amurka. Ta ce ita da Najeriya sai dai ta zo ziyara ko kuma idan ta tsufa. Amma sam ba za ta amince ta dawo ta ci gaba da rayuwa a Najeriya ba. A wata hira ta musamman da Freedom Radio, Masi Paul ta ce har yanzu takan yi mafarke-mafarke kan 'yan Boko Haram.
Ko kuma kawai tana makaranta a Amurkan sai ta ji kamar su ne suka zo. A dai wannan hira ta yi bayani filla-filla kan halin da ta tsinci kanta tun bayan harin na Boko Haram zuwa yanzu. Domin kallon cikakkiyar wannan tattaunawa sai ku nemi Freedom Radio Najeriya kafafen sada zumunta na Facebook, YouTube, Twitter har ma da TikTok. Idan an jima da ƙarfe 11 na daren yau, Allah ya sa mu dace. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, muna kiran Hassan Yawo Abdulkadir da Sani Zakar Albasu da Ilyas Murtala Koki, sai kuma Salihu Nuhu Gaya da Kabiru Nuhu Ɗallasan da Hassan Musa Badamasi. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana. Gidauniyar nan mai tallafawa mabukata da marasa galihu ta Sule Galadima Garo ta share musu hawaye. Allah ya ji kan marigayi Sule Galadima Garo, ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki marar yankewa a gidansa. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Fatima Jamil, wacce ke neman naira 60,000 bisa aiki da za a yi mata. Danginta sun ce ba hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Idris Aliyu, wannan shi kuma ake neman naira 119,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a gaza musu. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Balladi, wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
Wasikar mu ta kaico a wannan makon mun same ta ne daga wani bawan Allah wanda ya nemi mu sakaye sunansa, wanda ya fara da cewa ni ɗan kasuwa ne kuma Allah ya sa min albarka a kasuwanci na. Na tara dukiya mai ɗimbin yawa, amma abin takaici duk wannan ni'imar da Allah ya yi min ban gode masa ba, sai na bige da neman matan banza. Ni da kaina ba zan iya lissafa adadin 'yan matan da na lalata ba. Yanzu dai Allah ya jarrabe ni da lalura, kamar ba ni ne na riƙe dukiya mai yawa ba. Yanzu abin da zan ci ma ƙoƙarin gagara ta yake. Kaicona na yi nadama, da fatan wannan zai zama darasi ga masu aikata hali irin nawa.
To an gaishe ki Zinnira. Diga diga kuma da wannan ne za mu ja labulan shirin a madadin dukkanin abokan aiki Amina Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Ladi da Bilyamin El Idris Tudun Wada. Abdulrahman Ado Baba ya sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.